Ku gaisa da mutumin nan Jamila, idan ba haka ba wallahi zan saba miki a gidan nan.
Amma gaskiya ni ba zan yi aure yanzu ba. Kawai a gaya mishi ya haƙuri.
To sai yaushe zaki auren? So ke ki ta zama a cikin gidan nan ba za ki aure ba har abada? Kar fa ki manta mai gidanku ne ya turo shi, kuma sai da ya gaya miki cewa ki daure ki yi haƙuri ki je ki saurare shi. Kin kuma san yadda yake da mutunci a wurin shi ko?
Ni dai zan gaya mishi kawai ya yi haƙuri.
Jamila, in dai ki nemi biyayya, ki marabci baƙon nan. Ki auren ki ki huta mana, tunda mai gidanku ya yaba da halin shi. Kar ki bar shi a waje, ki shigo da shi ciki.
Sannu da zuwa, Alhaji.
Yau Hajiya Jamila. Ya Hajiya da mutan gida?
Kowa lafiya.
To alhamdulillah.
Ina gani ya kamata mu ƙarasa ciki ko?
Allah Jamila. To na gode. Na gode fa da kyau da kyau. Mu je. Bayan Aisha ta sauka, sai dai bata samu ganin abin da ta haifa ba. A kan gadon asibitin da ta haihu a nan Allah ya mata cikawa. Tun daga lokacin rasuwar Aisha rayuwata ta munana. Yaron da aka samu sai na raɗa masa suna Abdulsalam. Shi ma yaron wata ɗaya da haihuwarsa sai Allah ya karɓi abinsa. Ganin wannan sai mutane suka yi min ca, suka ce ya kamata in yi aure saboda irin soyayyar da nake wa Aisha. Sai na ga dukkan mutumin da ya yi min maganar aure sai na ji kamar ya watsa min wuta a jikina. Yau shekara 5 kenan da rasuwar Aisha. Ban taɓa tunanin zan iya kallon wata 'ya mace in nuna mata soyayyata ba. Sai gashi yanzu zuciyata ta karkata ta canza. Ganinki ya sa zuciyata ta tafi kanki ta cewar in yi aure, amma sai dai in kin amince da ni.
Allah ya ji kanta.
Amin Jamila. Sai dai Jamila ban ji kin ce komai ba.
Kai, sannunku, sannunku, sannunku. Sannunku Ahmed, sannu Kabiru, sannunku, sannu. Kai, kai, alhamdulillah, alhamdulillah, zauna, zauna.
Zauna, zauna.
Zauna, sannu.
Sannu mama.
Kai, Allah ya muku albarka, ƴaƴan nan. Allah sa a gama lafiya. Allah ya muku albarka. Allah kuma ya ba ku masu yi muku. Allah kuma isa ƴaƴayenku, Allah haɗa kawunansu, su ma su yi zumunci kamar yadda ku.
Sai ya dawo. Kai, alhamdulillah, Allah na gode maka. Allah na gode maka. Kabiru, Allah ya daɗa sakawa da alheri.
To Hajiya, in ba shi din ba ai don dai daman shi yasa aka ce a tura shi, shi ba shi da kowa fa.
A'a ba
A to Hajiya, wa waye damu da shi?
Allah sarki, zai yi ne, zai yi auren ne insha Allah, zai yi auren. Bari in je in shirya wancan ɗakin a sama saboda waɗannan yaran su ma sun yi waya za su zo.
To Hajiya.
Eh, sannun ku.
Fito lafiya.
Yawwa.
Sai ya inda ya daɗe.
A'a. Ka san fa ta ce kan gaya masa wannan magana duk rantsi.
Wa kenan?
Jamila.
Ah, me kawo Jamila kuma cikin wannan maganar?
Jamila ita ta ɗauki ɗawainiyar ka Nasir, kuma ita ta biya kuɗaɗen da duk aka yi ɗawainiyar karka asibiti. Sannan 'yan siye-siye ne kaɗai muka yi iya daidai ƙarfinmu. Amma daga fara jinyarka zuwa samun lafiyarka, Jamila ta biya kuɗi aƙalla kimanin miliyan 30.
Jamila? Yanzu Jamila ce ta ɗauki nauyin duk wannan? Amma ina Jamila ta samu irin wannan kuɗin? Eh?
Nasir, Jamila ta nuna min za ta da a ce mutum yana da ikon da zai iya cire ransa ya ba wa wani mutum ya rayu, to da ta cire nata ta baka. Yanzu magana da nake gaya maka, mahaifiyarta ma bata san ta ɗauki gidanta da ta mallaka na gado guda ɗaya tak ta siyar da shi naira miliyan 28 da wasu sarƙoƙinta da wasu kuɗaɗe ta haɗa ta bamu.
Gaskiya ne.
Haka ne. Hakikanin gaskiya Jamila tana da gidan gado guda ɗaya. Kuma takardun na hannunta. Yanzu wannan gidan ta sayar?
Da na sani yau na yi rabo da ke.
Abin da baka sani ba ma, da Jamila
Shi na banza da kuma girman kai duk su suka sani na zo na aikata wannan abu da na aikata. Yanzu gashi nan ina da dama. Kun ga, ku taimaka da Allah ku zo.
Alaikum.
Aminu alaikum salam.
Nasir, Kabir ya kira ni ya roƙe ni akan kana son magana da ni. Da Allah kai sauri, ina son a maida ni gida kar a neme ni.
Nasir kai tsaye? Ba fa suna nake na a gurin ki ba. Ko da ke ba damuwa. Jamila, na kira ki ne saboda ina so in miki godiya akan abubuwan da kika yi min. Kin ji?
Ban maka komai ba.
Kin ga, kai ki ɓoye mun komai. Ba abin da abokaina ba su gaya min ba. Sun gaya min saboda addu'ar da zan miki ta je gare ki. Ni na san kina sona kuma na san cewa a duniyar nan zaki iya min abin da yafi wannan ba. Abu ɗaya nake roƙo a wurin ki. Dan Allah ki taimaka ki dawo gidana. Kin ji?
Bakin alƙalami ya riga ya bushe. Na san sun gaya maka cewar gobe za a ɗaura aure na.
Kin ga Jamila, kar ki sake ki auri wani. Babu wanda ya dace da ke a duniyar nan in ba ni ba. Kin ji?
Sai an jima.
A kin Jamila, saurare ni. Na san cewa zaki iya sauraro na saboda har yanzu kina so na. Dan Allah karki min haka. Idan kika juya min baya a wannan lokacin, to abin da kika min gaba ɗaya ya zama ya tashi a banza kenan.
Me kake nufi?
Zan iya faɗawa rashin lafiyar da ta wacce na taso daga ciki. Kin ji?
Ka yi haƙuri. Babu ranar da ta fi min farin ciki irin wannan ranar a rayuwata.
Saboda zaki rabu da ni?
A'a. Saboda na sake ganin ka a tsaye akan kafafuwanka kuma duka gaban jikinka suna motsi. Allah na gode maka.
Jamila,